Alhamdulillah, Dokta, barkamu da dawowa cikin wannan shiri na Musayar Basira.
Barka Malam Musa, masu sauraro barkanku da dawowa.
To alhamdulillah, kana mana bayani akan shawarwari da kake bayarwa kan yadda za a inganta ilimi, inda kafin mu tafi wannan ɗan gajeren hutu kake ka taɓo bayani akan yadda rayuwa ta taho akan abin da ya shafi ilimi, kake ƙoƙarin comparison tsakanin arewa da kudu.
Na'am.
Menene za ka ɗora a kai?
Eh to, dama kamar da muka fara faɗi a lokacin da su Turawan mulkin mallaka suka zo mana, ga yadda muka karɓe shi. So daga baya aka ga amfanin. To yanzu kaga da yawa kowa yana son ya kai ɗan shi, mutane da yawa suna son su yi karatun, amma kuma yawanci wasu ko ba halin. Kuma misali aka ce idan dambu ya yi yawa, gwamnati da suke kashe kuɗin misali shi ɗin kuma baya nunawa a ainihin a ƙasa, ba a ganin su a ƙasa.
Gaskiya ne. A ƙasa ba a gani sosai saboda ana da yawa, sannan kuma abin da ake da shi kaɗan ne.
Kaɗan ne sosai kuwa.
Mm, mm.
So ka gani a misali shi ilimi dama in ka same shi misali na zamani, ya kamata banda canja shi mutum, ya kamata ma ya sake canja al'umma.
Haka.
To wa'annan ɗin duka canji na al'umma ma kaga ba a gani a nan.
Mm.
So idan muna son mu ci gaba, ya kamata dama an ce a cikin dukkan al'umma akwai mutane uku wadda ya kamata su haɗa kai su ciyar da wannan al'umma gaba.
Eh. Mm. Mm.
Kaga da masu mulki, da masu kuɗi, sannan kuma da su malamai na farko tukuna.
Haka. Mm. Mm.
Idan ɓangaren da yawanci nake gani ya kamata a samu haɗin kai akan wa'annan ɓangarori guda dukkansu su nuna damuwa akan son ci gaban wannan ilimi. Saboda idan aka samu wannan ci gaba ne ƙasa zai bunƙasa, za mu samu ci gaba da kuma darajarmu ya ɗaukaka.
Haka. Ci gaba. Mm. Mm. Wato kowa ana buƙatar ya zo ya ba da tashi gudunmuwar, kada wannan ɓangaren ya kame hannun shi ya ce a'a, wa'annan in suka yi ya wadatar.
Ya zo ya ba da ya kame yawa ya ce sosai shi ya kamata kowa ya haɗu.
Ana buƙatar aikin kowa.
A baya za ka ga cewa misali su malaman ko da gwamnati ko da masu mulki, za ka ga cewa kamar ana faɗa ne, wannan yana magana wannan, wannan yana yawa, wannan yana zargin wannan da sauransu.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm. Mm. Mm.
Amma idan dai muna son ci gaba, to waɗannan su ne masu jagoran al'umma. Ya kamata a zauna a ga me ake ciki, halin da ake ciki, a wani matsayi muke.
Gaskiya ne.
Misali ma an ka ga yanzu shekarun nan da suka shuɗe, jarabawa da aka samu musamman a arewa maso gabas.
Na'am.
Kaga an tarwatsa mutane, yanzu yara da yawa ba karatu da sauransu.
Haka ne.
Kuma ga wannan ɓangare ɗin wasu ɗin ma wadda ake da shi ɗin gashi ana fitarwa, yaran sun yi yawa, malamai sun yi kaɗan.
Eh.
Sannan kuma idan aka gama sai ka kira yaro, akwai misalai da yawa, mutum zai gama har jami'a ne, ka ce masa zo ka rubuta takarda abin nan, ka zo ka rubuta wasiƙa na neman aiki, sai gagara rubutawa.
Eh. Subhanallah.
Wadda da kuma can baya daga secondary school an riga an karantar da kai ya za ka rubuta business letter, ya za ka rubuta formal and informal letter, duk yana ciki.
Mm. Na'am.
So kaga akwai matsaloli daga farko, daga primary ya haura secondary har jami'o'i din.
To kaga dokta, wannan shi ya gangaro da mu wata gaba muhimmiya da ita ma ya kamata a ce mun tattauna a kanta.
So na na na
Ɓangarori guda uku ne za mu ce wanda kowanne yana buƙatar a bashi lokaci don tattauna a kan shi.
na
Na farko, matakin karatu na ƙasa-ƙasa, ma'ana primary education kenan.
na kasa kasa. Eh.
Kaga yana da ɓangare daban-daban, akwai ɓangaren gudanar da shi, sannan ɓangaren iyaye da ɗalibai da malamai da al'umma. Yanzu da za mu ɗauki harkar gudanarwa ta ɓangaren wato primary education, menene kake gani yawanci matsalolin da suke fuskanta ne da kuma yadda za a iya ingantawa a bunƙasa?
Eh, ka san akwai abun da zan ce kar dai ko mun tsallake shi.
Eh.
Na farko, dukkan ƙasashen nan da na ce maka a sa'o'inmu ne lokacin da muka samu muka samu 'yancin kai.
Yawwa, na'am. Yanci.
Abu guda ɗaya wadda ya kamata mutane, shugabannin nan da na ce ma, da masu hali, masu dukiya da kuma su malamai, ya kamata mu sa son al'ummarmu.
Haka.
In ba ka son al'ummanka da son ƙasanka, a ce kuma kana da ga ainihin Yadda na hanga wannan ɓangare nan nake so in je. Da Turanci ana cewa vision.
Eh. Haka.
Nan da shekara 1, shekara 2, ga inda nake so in ga al'umma na.
Mm.
Ko da kai mai kuɗi ne, ko kai malami ne, ko kai mai sarauta ne, ga inda ake so.
Mm. Mm.
To idan aka zauna nan ne aka duba ga inda aka haɗa kai gaba ɗaya, ga inda muke so mu je.
Eh. Mm. Ma'ana kowa ya tsaya ya tantance menene manufar shi da kuma burin shi a rayuwa.
Yawa a rayuwa.
Eh, kuma kowa ya tashi da gaske gurin neman abin ya tabbata.
Ya kasan idan ka ga yadda al'amura suke gudana, za ka zaci cewa kamar a'a, wannan shugabanni ɗin da muka lissafa ɗin, shin ba sa son ƙasansu ne ko ba sa son al'ummansu?
Mm. Mm.
Idan kana son al'ummanka shine na farko, ni na tabbatar wannan shine idan muna so shine za mu zauna.
Mm.
Wani abubuwa da saboda wannan yadda shi ilimin da ya zo ɗin da wadda suka same shi da farko, sai abin ya dawo misali idan dai mutum shi yana gani in ya samu ba ruwan shi da wani, in dai naka da 'ya'yanka da sauransu sun samu ba matsala.
Da wani. Mm. Mm.
To nan ne matsalan take.
Gaskiya ne.
Ya kamata da shugabanni da malaman da masu kuɗin mu tabbatar cewa kowa ya samu, saboda shi wannan bunƙasan al'umma shi ne kowa zai samu ya ci gaba.
Haka. Haka ne.
Kai za ka je ka kwanta a gidanka ka yi bacci ka ji daɗi, shi ma wancan ya ɗan samu hanya da ya buɗe mai kai yana da sana'a yi.
Mm.
Idan muka bari abubuwa suka ci gaba da taɓarɓarewa, to a nan ne saboda kaga yanzu misali mutum ya zauna shi addinin babu,
Eh. Mm.
ilimin zamanin babu, yana zaune ne kawai yana yawo.
Babu. Mm.
Duk wanda ya zo ya kira shi ya yi masa wani huɗu ba wadda mai kyau ko ba mai kyau ba, karɓa zai yi misali, kuma ya ƙara mai kuɗi.
Mm. Kuma Dakta, ai matsalar ma da muke fama da ita yanzu kenan.
Sai to ka gani sai ya je ya wuce yana ta ɓarna.
Mm. Mm.
Akwai a cikin al'ummarmu gaskiya wadda za ka san cewa suna nan suna ba da gudunmawansu, alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Amma in ka duba, in ka ce za ka haɗa mu da kudancin ƙasar nan, za ka ga cewa yanzu ko da universities ne kwanakin nan wadda aka bubbuɗe, mutane ne da kansu suke buɗewa.
Eh. Eh. Mm.
A buɗe a taimaki al'umma, don idan ka taimaki al'umma nan shine kai ma ka taimaki kanka, don kana zaune a cikinsu.
Haka ne. Mm.
Idan kana zaune a cikinsu kuma duk abin da yake gudana suna gani.
Gaskiya ne.
Idan abun nan kamar da muka ratse muka zo ta gefen addini, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka baiwa mutane abun da yake hannunka saboda su soka.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Saboda in kuma sannan in kuma abun nan ka ƙi na hannunsu kuma ka ba su. So idan muna son zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya kamata mu so al'ummanmu, mu tabbatar cewa misali kaga ko da maganar da muke faɗa gwamnati suna zuba kuɗi a ilimi.
Gaskiya ne.
In ka duba shekarun baya akwai lalle kamun ma irin su shugaban ƙungiyoyin jami'o'i masu shiga irin su strike da sauransu, ana budget ana sa kuɗi a ilimin.
Eh. Mm.
Amma waye damu da misali cewa ana amfani da su a yadda ya kamata? To haka nan ɓangaren shugabanni da iyaye su zo, dukkan kuɗi da aka fitar aka ce misali za a yi amfani da shi a wannan ɓangare, a tabbatar ya isa kuma yi amfani da shi a wannan ɓangare.
Gaskiya ne. Haka ne. Mm. Haka ne. Kada a je a ba da kuɗin kawai a je a yi kashe mu raba.
Yawa a je a yi kashe mu raba.
Mm.
To haka ga cewa wannan zai zo ya ce yana kashewa amma ma bai isa ba ma, ballanta na a ce ya aiki.
Mm. Haka.
So son al'umma mu tabbatar cewa ana so, don akwai illa, mun ga illan shi yanzu. Saboda an yi shiru an yi ta abin da aka ga dama, masu mugun nufi kuma da suka zo sai suka kwakwashi wayannan.
Mm.
Amma idan aka taimake su, yanzu zan baka misali, ka ga misali Bill Gates yana can America ne, amma sai ya tura maka gudumawa.
Eh. Hmm. Mm. Wannan mai kamfanin Microsoft kenan ko?
Microsoft sai ya tura ma kuɗin rigakafi.
Mm. Haka.
Akwai kaga Japan za su suna tura a Najeriya kuɗi misali na irin abin da ya shafi noma da abun nan da su taki da sauransu.
Mm. Mm. Haka ne.
Me yasa wayannan ƙasashe suke haka?
Mm.
Saboda kuna tare da su, suna son in kun ji daɗi su ma sun ji daɗi. So ya kamata mu ɗauki al'umma gaba ɗaya kamar 'ya'ya'yanmu dukanmu guda ɗaya, kuma mu so cin gaban ƙasarmu.
Haka ne. Mm. Gaskiya ne.
Idan muka riƙe wannan shine ainihin abun nan za mu ce harshashin. Idan kana so na ina son ka, ina son ka ci gaba, ina son yaron ka ya ci gaba.
Mm.
Akwai ayyuka da yawa, akwai abun nan yanzu ko da in ka je ta intanet nan ka ga scholarship da ake badawa, za ka ga ƙasashe da yawa Za ka ga mutane da yawa suna ba da gudumawa na zuwa aje a yi karatu.
Mm. A yi karatu a gurinsu.
Amma ba za ka ga ɗan Najeriya ko arewacin Najeriya da ƙyar.
Mm.
Ba a bara mu ce dai babu ba, akwai masu tallafa yanzu yawa.
Mm. Kaɗan ne matuƙa dai. Mm.
Yanzu misali za ka ce su Ɗantata ɗin suna ƙoƙari, su Dangote, akwai dai za ka ga cewa wasu gwamnoni wasu jihohi suna ƙoƙari, amma abun nan ɗin bai game ba saboda mutane suna da yawa.
Mm. Mm. Haka ne.
Ya kamata kowa a matakin shi ya ga cewa ya taimaka.
Mm.
Misali, akwai waɗanda shekarun baya Allah ya hore, yanzu ko kamar ni nan lokacin da muke zuwa makaranta, muna zuwa makaranta za a je a ba mu lemu da ayaba da sauransu mu ci tukunna kamun mu shiga aji.
Eh, haka ne.
Ana ba mu littattafai, ana ba mu rigunan sawa. To mutane da yawa bayan sun gama, Allah ya hore maka ka samu aiki, kaga ɗaya wani ba karantarwa ɗin yake ba, kuma wannan lokaci ɗin gwamnati ne suka tallafa ma ka samu.
Gaskiya ne.
Kai ma yanzu ka dawo, ya kamata kowa a daidai abun nan nashi, misali a daidai matsayin da Allah ya bashi, shi ma ya taimaka ya koma.
Shi ma ya ƙoƙarin taimakawa gaskiya sosai.
Ko ka je ka taimakawa ko ƙaninka ko wani daga cikin zuriyanka ko anguwanku, haka abubuwan zai bunƙasa.
Mm. Mm. Mm.
Ba wai sai masu kuɗi kaɗai ba, akwai mutane da yawa masu hali wanda suna zaune su ce a'a sai wani ya yi ko kuma sai na kai kamar wani. A'a, kowa a matsayin da Allah ya bashi zai iya taimakawa.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Sai mun so kanmu, mun so al'umma, muka ga cewa fa idan kamar yadda suke faɗa a turanci ne, idan talaka bai yi ci abinci ba, kai kuma mai hali ba za ka yi bacci ba.
Haka. Gaskiya ne.
To ka gani yawanci akwai abin da muke kira a gwamnati, abin da ake kira incentive. Wani lokaci za ka tura wani abu ne saboda a samu bunƙasan abu.
Haka ne gaskiya.
Yawa, to dole ne shugabanninmu da malamai da masu kuɗi su zauna su duba wannan illa ɗin, saboda yanzu ga darasi ma ya fito.
Mm. Haka ne. Mm.
Idan ba a zauna aka dubi wannan ba, sannan a bi ɗaya bayan ɗaya a duba me matsalolin, ya kuma za a abun nan nasu.
Mm.
Misali shi malami, me yasa misali za a ce ko baya karantarwa yadda ya kamata? Malami ne guda zai ga cewa ga ɗalibai sun fi ƙarfinsa.
Haka ne gaskiya.
Da kaga malami guda ɗaya ko da firamare ne baya wuce ɗalibai 15 zuwa 30 a ajinsa ya duba a ɓangare ma na firamare kenan.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
To amma yanzu ko ina za ka ga ga ajujuwan ma wasu sun gina ɗin amma ɗaliban sun yawa.
Sun yi yawa sosai. Mm.
So na farko abin da nake so in faɗa kamun mu je maganan tambaya da kai akan firamare da sauransu shine al'umma a yi ƙoƙari a so juna, a ga ɗan talaka ɗin nan shi ma naka ne.
Mm. Eh, eh, gaskiya ne.
Sannan yawanci a ƙasashen da suka ci gaba, wayanda Allah ya ba su suna zuwa ne su je su bubbuɗe su kamfanonuka da sauransu. A nan suna ɗiban al'umma suna ba da irin wayannan scholarship ɗin misali. Yawa.
Mm.
So a namu ɗin ma muna son irin wayannan, amma a namu za ka ga cewa mafi yawanci masu karatu ɗin an je wurin gwamnati kuma an riƙe na gwamnatin, ba a bari ya je ƙasa ya zagaya ko ina.
Na'am. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Na'am.
So yana da kyau gaskiya mu so mun ga illa ɗin yanzu dama ba a gani ba, ga illan barin mutane yadda ya kama yadda abun nan kada a karantar da su, a yabi kuɗaɗensu da sauransu, ana ba a isar da su wuraren da suka kamata.
Haka ne. Gaskiya ne. Ka, Dakta, gaskiya masha Allah shawarwarin gaskiya sun yi sosai kuma fatanmu ya kasance sun kai ga kunnuwa masu ji.
Yawa. Na'am. Na'am.
In aka bi su za a samu ci gaba yadda ya kamata. To, kaman ka taɓo abin da ya shafi wato rashin gudanarwa da ta dace akan abin da ya shafi wato tsarin karatu na firamare, malam.
Na'am. Na'am.
To, ka taɓo abin da ya shafi shugabanni ne gaskiya haka da sarakuna da sauransu.
Da masu kuɗi ma.
Ban sani ba ɓangaren iyaye da ɗalibai da malamai menene su ya kamata a ce su an ba su na shawarwari?
Ya, ka san misali yanzu kamar da ka tambaya na ɓangaren firamare, mai yiwuwa za mu iya haɗa firamare da sakandare guda tunda suna ƙarƙashin jiha ne.
Mm. Eh, yauwa sosai kuwa za a iya haɗa su.
Yawa, akwai abun nan mai ake kira, akwai yanayin gudanarwarsu.
Mm. Eh,
So kamar jiha za mu ce yanzu tunda local government wanda ya kamata ma su ɗauki responsibility na primary school suna ma ana ciccire kuɗaɗen local government ɗin a ce jiha ne za su biya malamai da sauransu.
to.
To ka gani ita jiha tana da hakkin wannan karantar da yara na primary misali da secondary.
Mm.
To da misali za ka ga cewa Da ɗan talaka da ɗan kwamishina na ilimin da ma'aikatan duka suna tafiya wuri guda. To amma yanzu duka masu hali sun na tafiya ne kamar ta ƙasar namu, kowa ya je private school a karantar da nashi kawai, ko a tura su waje.
Mm. Mm. Ko a tura su waje. Mm.
To kaga wayannan ma ba a san ba ma yaron da zai dawo gida ya ce ma baba ga abubuwan da ake ciki, saboda gaba ɗaya mafi yawanci ba ɗan kowa a ciki.
Mm.
So shi yasa na nuna ma na farkon nan mu so juna, mu so cin gaban mutanenmu da ƙasanmu, al'ummanmu.
Gaskiya ne. Al'ummarmu ba gaskiya ne. Mm.
To ka gani idan aka masu gudanarwan da kaga akwai irin su education inspectors nan suna duba a kewaye a ga duka su abin nan ana karantarwa daidai malaman.
Mhm.
So kaga abubuwa sun fi tafiya daidai. So ya kamata a yanayin gudanarwan wayannan shugabanni dole ne a haɗa kai, batun tafiya daban-daban ba zai yi ba.
Gaskiya. Mm. Bai da amfani gaskiya. Mm.
Saboda iyaye da wayannan shugabanni da muke faɗa su za su iya tabbatarwa cewa eh, wayannan abubuwan da gwamnati ta sake, ko kuma su masu hali za su iya cewa gwamnati ta kasa nan, bari mu gudanar da kai.
Mm. Haka ne.
Dole ne ya kama mu, dole wayannan mutane su haɗa kai.
Gaskiya ne. Kaga muhimmancin kenan irin su PTA ɗin nan, wato kwamiti na iyaye da kuma malamai don tattaunawa don ganin an samu ci gaba kan harkar karatu.
To yawa PTA da sauransu da malamai yawa. Wannan ya kamata ma ya fi ya tsaya ya ma ya wuce su, ya wuce matakin su ma har ya kai gaba ɗaya kowane community, wato al'umma, su tabbatar suna da masaniya akan makarantunsu, me yake gudana a gurin.
Mm. Wannan matakin, eh, eh, yauwa. Makarantunsu, na'am.
To magana da kuma kai akan malami, da rayuwa na da sauƙi misali, kuma misali kowa ya yi ɗan karatu yana so ya ga cewa shi ma ya ciyar da iyalinsa, ya karantar da yaransa shi ma.
Eh, na'am.
To shi malami in ka zo ka duba abin da yake samu, to inda ce ma misali in abubuwa suna tafiya daidai kuma abu na yanayin tattalin arziki din yana gudana, rayuwa na da sauƙi za mu ce yadda ya kamata, malami zai iya nitsuwa ya karantar ya damu.
Yadda ya kamata. Mm, mm. Haka ne.
To amma yanzu sai ka ga cewa misali wasu malaman hankalinsu kawai wa'inne ne iyayen suke ba su wani abu.
Gaskiya ne.
To ga yara sun masa yawa, baya iya cefane mai kyau.
Haka. Mm.
Ga yaron shi shi ma wani lokaci sai ka ga cewa abun nan mai ake kiransa a bare iya yawa wake ta kaya.
Mm. Wannan kamar dai abin da dai Hausawa ke cewa ana ta kaiwa ke ta kaya.
To kaga ɓangaren shi malami kenan.
Mm. Gaskiya ne.
To kaga a nan shi malami ko da yana da niyyar misali ya ɗan sadaukar, don an kamar da Turawa suke cewa abun nan ladan malami sai an tafi an koma yawa, an koma lahira.
Mm. Gaskiya ne. Ga nan haka ne. Mm.
To abubuwan akwai wayanda inda ma ya samu ainihi basic abun nan nashi wadda yawa daidai gwargwado, kaga zai iya kwantar da hankalinsa sai ya wannan kenan.
Mm. Yauwa a ɗan samu daidai dai gwargwado. Mm, eh ƙwarai. Mm. Gaskiya ne. Mm.
To kaga muna magana nan fa ɓangare na primary kenan.
Eh.
To iyaye ya kamata su ma su sani, ɗalibi ma kansa, kamar da muka faɗa da ana duba yanayin gidan mutum.
Mm. Eh.
Wasu kamar ka je sakandare za a ɗan bashi ga abin da zai biya kaɗan, wannan kowa daidai sana'ar shi haka ake yake biyan kuɗin makaranta.
Haka ne haka. Mm.
Amma yanzu ba kowa daidai ne komai abun nan.
Mm. Dakta, wato abun nan da ya kamata a ce wato gwamnati ta taimaka gaskiya.
To ka gani?
Kuma alhamdulillah na ji ɗan canjin nan da ƙila aka ɗan samu, wasu daga cikin shugabanni suna maganar cewa za su inganta kuma suna maganar ma za su dawo da 'ya'yansu cikin irin waɗannan makarantu.
Mm. Na'am. To alhamdulillah.
To ta idan an yi haka a samu gyara in Allah yadda. To idan muka ɗan haura zuwa ga ɓangaren jami'a fa a taƙaice, ganin cewa lokacin namu ya ɗan fara ɗaga mana alama.
Sosai sosai. Na'am, na'am. Lokacin. Na'am. Eh, sosai sosai.
Mm.
To shi kaman da yake yawancin abun nan shekaru na da na yi aiki yanzu a can jami'an ne na yi.
Eh, eh, mm.
To shi malanta a jami'a saboda kaga su sun fi kusa da misali ɗin ma a ce ko mataki na ƙarshe kenan.
Haka ne.
Kaga ainihi duka wani babban aiki da za a yi sai mutum ya gama jami'a ne yake zuwa can.
Ƙwarai kuwa, eh.
To malaman jami'an kansu su ma suna ƙorafi ga a'a ga halayensu, a halin da suke ciki, a yanayin da suke ciki ba zai iya biya musu bukatu ba da sauransu.
To. Mm.
To amma ni ba na son kada mu tsaya kawai akan gwamnati.
Allah sarki. Haka.
Kaga halin da muke ciki da kuma yanayin tattalin arziki, dole ne kowa sai ya ba da gudumawarsa.
Mhm. Gaskiya ne. Ya ba da tashi, na'am.
Shi malamin Jami'an da kansa ko kuma shugabannin malaman jami'an kansu, su ma kaga akwai ai hakki da ake ba su, suna su ringa lura da su, su ma sai su tabbatar, misali irin su school fees, su tuition da waye waye ɗin nan, su ma su tabbatar cewa sun yi aiki da shi yadda ya kamata.
Mm. Mhm. Gaskiya ne.
Kaga su ma suna da nasu gudunmawa da ba za su ba da.
Mm. Gaskiya ne.
To kaga gwamnati ta ba da nata, al'umma kuma kamar da nake in za mu misalta da kwatantawa da ƙasashe da yawa, za ka ga scholarship da yawa. So ya kamata masu halayenmu wadda Allah ya hore musu arziki, su ma su fita su ringa taimakawa, su ringa tallafa al'umma.
Mm. Mm. Kuma Dakta, game da maganan nan da kai, sai ka ga a makarantunmu universities haka malami wanda shi ma ɗin ya kamata ya taimaka kamar yadda kake cewa, sai ka ga shi da kanshi yake haifarwa da tsarin karatun matsala.
Na'am.
To me matsala?
Matsala sosai.
Misali gashi an ce za ka karantar da abu kaza, kuma sai ka kawo wasu abubuwa na daban a gefe kana lizimta ɗalibai da su, kana ɗauke hankalinsu, kuma wanda suna buƙatar su ba da abin hannunsu na kuɗi, su wasu hand out za a ce ana siyarwa a gefe.
Sosai. To ka gani.
Mm.
Lalle wannan yakan faru, amma yawanci yakan danganci yadda hukumomin jami'a ɗin suka ɗauke shi.
Mm. Na'am, eh.
Idan ainihin shugabannin sun zuba ido a kai, yawa akwai wasu wurare za a ce ma dole ba za ka sayar ba, kuma ana zuba ido a kai.
Eh. Ok, na'am.
To amma abin da muke faɗa, abin da zai gyara kowa da kome shine a haɗa kai a duba matsaloli ɗin nan, ba yadda abubuwan sun taɓarɓare ba yadda kake tsammani ba.
Eh. Gaskiya ne.
Saboda misali kaga shi malamin jami'a shine zai karantar da yaro yau.
Eh.
Ka gani? Yaro na yana gamawa misali cikin wata ɗaya, wata biyu, Allah ya hore mai. Shi ba kamar na firamare mai yiwuwa ya riga ya manta.
Gaskiya ne. Mm.
To in Allah ya hore mai ya samu wani aiki a wani wuri mai kyau haka, sai ka ga cewa cikin lokaci kaɗan wannan shi bukatunsa suna biya, shi kuma nashi bai nan.
Haka ne.
To ka gani, shi yasa yana da kyau mu duba system ɗin gaba ɗaya kamata a duba.
Eh.
Daga mu duba nawa ne yaranmu suke firamare, nawa ne za su je secondary, sai a yi planning.
Mm. Haka.
Shi yasa a ɗazu na so misali, kaga kamar gwamnan jihar Lagos, kamar shi Fashola, lokacin da ya mai barin gado, gwamnan Lagos mai barin gado, lokacin da ya hau gwamnan Lagos, muna da takardu, sai da ya je ɗauki ƙididdiga da yake ya shafi layi na ne, dukkan kowane ɓangare da ka sani Lagos, gida nawa ne nan, wannan anguwa mutane nawa ne ya kamata, primary school ne nawa ne a nan.
To. Mm. Mai barin gado kenan. Mm. Mm. Eh. Eh. Mhm. Mm. Eh.
To ka gani ɓangaren rashin lafiya asibiti nawa ne a nan.
Eh.
Idan ka sani, ka san mutanenka, sai ka ringa za mu ce kana yawa kana tsara daidai da yanayin yadda suke za su ringa abin nan mai yiwuwa akwai haihuwa na nan, akwai rasuwa da sauransu suna nan.
Tsare-tsarenka, yanayin mutanenka. Mm. Haka. Mm. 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 Mm.
Amma in ka duba namu, saboda Allah ya sa akwai yanzu fasaha da magunguna suna nan, mace-macen sun fi karanci a kan da. So yanzu kullum za ka ga karuwa ake yi.
Haka ne. Eh.
To zai ga cewa cikin lokaci kaɗan kai kana gani ka ba da, gwamnati ta ba da kuɗi kaza haka, classroom kaza haka, amma sai ka ga cewa yanzu ko jami'o'in da yawa an ka je ka shiga, ɗaliban da suke waje a wasu hall ɗin sun fi na ciki yawa.
Na ciki, na'am.
To wannan me mutum zai fahimta? Ka san kawai kamar muna ruɗar da kanmu ne kawai.
Gaskiya ne. Haka ne gaskiya.
Yawa, to ka zo ga ɗalibi yana waje bai ma ji mai abin da malami, kuma ƙarshen wa yana so ya ci ya fito da digiri, ina za a samu ingancin certificate a nan?
Mm. Mm.
To ya kamata dukka mu zauna a fahimci juna.
Gaskiya ba za a samu ba.
Kowane aji ga yawan ɗalibai da ya kamata a yi ƙoƙari kuma a samu malaman.
Mm.
Sannan akwai malaman da yawa wadda ta irin wayannan rashin ingancin suka fito.
Haka.
Ka san abin da baka sani ba kuma me za ka iya sanar da mutum?
Mm. Ba za ka ba da ba. Mm.
To kaga su ma kansu suna son a sake inganta abun nan nasu, abun nan yanayin ilimin su. Su malaman suna son a su horo, a ƙara horar da su.
Ana haka. Suna buƙatar horo da ƙara sanin makaman aiki. Mm.
Misali akwai a nan ƙungiyarmu na malaman jami'a muke magana wani lokaci, Pakistan da ta ɗauki niyan gyara iliminta, abin da ta yi shine dukkan ɗalibi misali wadda ya gama digiri na uku a Pakistan, sai su tura shi waje ya je postdoctoral, abin da wato gaba da digiri na uku.
Mm. Eh.
Sannan suka ɗaga albashin malaman. Ka gani da suka ɗaga albashin malaman, so malaman firamare kansu suna son horo su ma.
Mm.
Ka gani saboda abun ya shekaru aka ebi shekaru da yawa abubuwan suna tafi a taɓarɓare haka.
Haka.
So yanzu mutum kuma malamin kansa ma bai san me zai karantar ba. So kaga Kuma abun nan shi malamin abun nan naka ne, ɗan ƙasanka ne, naka ne.
Mm. Haka.
To kaga dole ka ba shi horo, a sake horar da su misali.
Mm. Haka, gaskiya ne.
Sannan kuma a biya su daidai abin da aka ga hakkin da zai ɗauki nauyinsu.
Gaskiya ne.
To idan aka tsara wannan aka yi, duk wanda ya zo yana wasu abubuwa wanda ba su dace ba, kaga kana da kana da abun nan hujja mai ƙarfi wadda za ka ɗauki mataki akan wayannan.
Za a ɗau mataki kan shi. Ana da hujja mai ƙarfi. Mm, sosai. Mm. Gaskiya ne.
To amma ni kullum abun da yawanci na so in ba da muhimmanci akan wannan son al'umma da kuma haɗin kan wayannan mutane guda uku. Kada shi kowa a bashi daraja. Yanzu ka duba da ai kowane ƙauye headmaster yana nan, da shi ake ɗaukan shawara a fadan sarki, shi yake karanta wasiƙu da sauransu.
Haka. Mm.
To haka nan yana, amma yanzu ai damu da kai headmaster ko kai wani malami.
Gaskiya.
To sannan shi sarki ko sarakuna su kuma suna nan a fadarsu, sai abin da ya shafi mai yiwuwa misali da su da masu mulki.
Mm.
So wa'annan da masu kuɗi kuma shi kuma wanda ya ga dama zai ba dama. Allah bai yi mu ɗaya ba, dole ne ya fifita wasu akan wasu, saboda Allah ya ce da za a bar mu duka.
Mm. Akan wasu. Mm. Mm.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, inda dukan mu a ce za a halicce mu gaba ɗaya daidai, kaga ai ba wanda zai wa wani aiki, kowa yana zai abun nan nashi, yana ji da kansa, waye zai je ma leburanci?
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Ƙwarai, matakai matakai ba.
To Allah ya ba, Allah ya yawa, Allah ya sa mu kowanne da matakin shi, ya ba wannan ilimi, ya ba wannan dukiya, ya ba wannan sarauta, duka saboda al'umma su zauna ne.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
So wa'annan da aka ba hakki na ilimi da na shugabancin al'umma da dukiya, idan ba su ne su suka zo suka zauna ba suka ce to yau muna son al'ummarmu, muna so kuma su ci gaba, ga abubuwan da mai kamata mu musu.
Mm.
Saboda shi mai rauni bai da ƙarfin yadda zai abun nan nashi, sai dai kamar da muka faɗa da farko, idan wani mugu ya kewayo ya zo ya ce masa ga abu kaza, ka je ka yi kaza, zai je yi, saboda bai da ma abin da zai ci, kuma yana gani shugabansa bai lura da shi ba.
Gaskiya ne. Eh.
So ni na fi son waɗannan da su malaman jami'a ma a zauna ba.
Gaskiya ne.
Ka san abun yana nan da yadda ake ɗaukan shi kamar faɗa ne, a'a kai kana zagin gwamnati, yawa wannan gwamnati kuma wannan yana zagina, ba ruwana da shi, wani sa'i ma har koransu ake gaba ɗaya.
Mm. Eh. Eh. Gaskiya ne.
To amma wannan abun da ya kamata shi malamin jami'a ya duba, wannan al'umma na ne, masu sarauta su duba wayannan al'umma mu ne, gwamnati su duba dukkan hanyoyi da wayannan abubuwa wayanda suke, zan ce ko yadda za mu ce ko ɓaraka ne, ko yadda abubuwa kuɗaɗenmu suke silalewa, a gani ya kamata a toshe su kowane abu, musamman akwai ɓangarori da yawa lalle su ma suna da bukatan wannan.
Eh. Suke. Na'am, eh. Mm. Eh, na gane.
Amma kaga kamar yadda Chinese suke cewa, ka karantar da ni yadda zan kama kifi.
Mm. To. Mm. Ƙwarai, ba wai ka bani kifin ba.
Yawa, ba wai ka bani kifi.
Gaskiya ne.
An ka karantar da ni zan je in yi su in kama in sayar in ci.
Mm. Mm. Mm.
Amma in ka bani kifi, kaga na lokaci guda ne, gobe za a sake dawowa.
Ƙwarai kuwa. Da an cinye shi kenan, gobe za a sake dawowa. To alhamdulillah dokta, alhamdulillah mun yi farin ciki sosai gaskiya da wannan ansa gayyata da kai mana a wannan gidan TV na Wisal Hausa da kuma waɗannan bayanai da kai muhimmai, wanda bi iznillahi ta'ala hanyoyi ne da za a bi su a ƙara inganta harkar ilimin zamani musamman a Najeriya mu ta Arewa. Muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Na gode Musa.
Kuma sai lokaci na gaba, muna fatan idan gayyatar mu ta sake kaiwa gare ka za a ƙara ba mu muhimmanci, a zo a ƙara fahimtar da al'umma akan wani ɓangaren kuma wanda yake suna matuƙar buƙatar shi. A masu kallo da sauraron wannan gidan TV namu na Wisal Hausa, muna fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na musayar basira tare da babban bako Dr. Muhammad Ardo Bamanga. Kuma a nan za mu dakata. A madadin wato ni da na jagoranci wannan shiri da shi babban bako namu da kuma 'yan uwa injiniyoyi da suke kan na'urori suke kula da wannan shiri da ingancin shi don kasancewa ya zo muku yadda ya kamata, nake cewa wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, sai ku ƙara taronmu a shiri na gaba.